Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau akwai masu yi min complain akan yaya za su yi su gyara wannan matsala ta incomplete. To, zan muku bayani dalla-dalla yanda za ku gyara wannan matsalar ta incomplete, amma bai zama dole in kai muku shi har ƙarshe ba, saboda wannan wani account ne na ɗauko, kuma dole a ce sai an yi amfani da ID card wajen daga ƙarshen. To, ni kuma ba zai yiwu in sa ID card ɗina da nake amfani da shi ba, amma zan maku taƙaitaccen bayani dangane da yanda za ku gyara wannan matsala ta incomplete. Kamar yadda kuka sani, akwai mutane da dama waɗanda sun yi KYC an kuma sa musu under review, sannan kuma an dawo da under review ɗin ya koma incomplete, wato ka je ka yi edit document ɗinka. Akwai waɗanda za ku ga sun yi KYC ɗin sun daɗe, ba ma su san an maida masu incomplete ba, ma su san an sa musu incomplete ba. To, in dai ka ci karo da wannan bidiyon kuma baka je ka duba ba, to ka je ka duba KYC ɗinka ka ga cewa ya yi daidai, sun ansi yana under review ko kuma sun maida shi incomplete, sai ka je ka duba. To, abin da za mu yi na gaba shine za mu taɓa inda aka rubuta edit document ɗin nan. Idan ka taɓa edit document, ka ga komi nan lahiya lau, ka sa shi da suna da date of birth, dama issue date ɗinka bai zama dole ba, is an optional, kamar yadda kuka gani, optional, expiring date optional. To, kada ma su baka matsala, za ka iya ka sa expiring date in ma ID card ɗinka akwai expiring date, ka bar shi a optional ɗin shi. Sannan sai abin da ban gaya muku ba shine document type. Ka duba da kyau ka gani, in ID card, national ID card ne irin na cafe ko nasu na ainihi na federal ɗin, to za ka iya sa ID card. Amma kamar irin temporary ID card namu na takarda ko kuma irin school ID card, to ka ga shi ba wai wannan ba wai government ID card ba ne ba, to sai ka amfani da others misali wajen gyaran kenan. To, sai bayan ka cike wannan ka yi komi, za ka rubuta saving kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta saving, ga inda suka ce document requirement, suka ce document condition: your document must be clean, undamaged and not expire. Ya kasance ID card ɗinka yana da clear, sannan kuma bai yi damage ba, irin hoton ka ga shi ya yi wani roɗi-roɗi ko kuma ka hito fuska biyu, to ba za su ansa ba. Sai suka ce next, visibility, suka ce all text, number and photos must be clearly. Ya kasance ID card ɗinka da rubutun da ke jikin ID card ɗin yana da clear sosai. Sannan suka ce image, bari mu baku indicating, suka ce image quality, abinda suke magana suka ce no clear shadows or, yawwa, suka ce image quality ɗin nan. Kafin mu ci gaba, zan ajiye muku link na WhatsApp chat wanda group ɗin zai rinƙa koya muku yanda za ku rinƙa samun kuɗi online ba tare da kun yi mining ba, tunda an ce idan hagu ta ƙi sai a koma ma dama. Kenan zan ajiye muku link ɗin a description na wannan bidiyo, daga ɗan ƙasa kaɗan na rubutun nan kana taɓa shi zai nuna ma inda za ka taɓa ya kai ka direct WhatsApp, sai ka yi joining. Za a rinƙa koya muku, so ake mutane su gama haɗuwa. Free ne, sunan group ɗin free online class, sunan group ɗin kenan. Yawwa, sai abin da suke nufi da quality, suka ce no clear shadows or menene menene har ƙarshe. Suna magana akan cewa hotonka misali a ce kada ya kasance akwai wani shadow, irin wata ‘yar inuwa haka daga gefen hoton, abin da suke magana kenan. Suka ce document coverage, suka ce picture the entire document within the frame, ga ya nan dai nan. Sai na ƙarshe suka ce no observe menene, bara in ɗan cire, suka ce no obstruction, do not over any part of the document with finger or, ma'ana kada wani hannu haka ko wani abu ya ɗan shiga daga wajen da zaka ɗau hoton. Sai abu na ƙarshe suka ce proper Orientation, hold the document right and menene alternate with the camera. Ga nan dai shi ma dai abin da suke magana kamar ka tsaya menene, ka kalli kyamara, kun gane ai, ka tsaya ka ƙura ma kyamara ido wajen yin hoto da sauransu. To waɗannan abun su ne abin da suke so ka yi, shi ne za su anshi KYC naka har wajen yin wannan tracker ɗin. Ga nan face scan ɗin nan da suke yi, za ka tsaya ka kalli kyamara ne sosai da sosai. Har idan kuma ka gwada bai yi ba, to akwai technical issue wanda daga gare su ne, daga gare su ne su Sidra ɗin, inda za ka yi su ce "image failed, image failed". Kun gane, wannan daga su ne. Amma in suka sa "front image not required", sai ka canza yanayin ɗaukar, ka ɗora ID card ɗin saman baƙin ƙyalle ko wani baƙin guri haka, sai ka ɗau hoton ID card ɗin ya kasance ya hito, ko ka kwantar da wayar ko ka tsayar da wayar, duk wanda ya yi shi kenan. Ga inda suka ce upload your ID document, click on. Ga nan dai nan gurin da suka ce upload, inda za ka ɗora ID card ɗin, za ka fara ɗaukar hoton ID card ɗin. Bari mu ga, zan muku bayani yadda za ku ɗora shi in nuna muku. Yawwa, zan nuna muku yanda za ku ɗauki shi wannan hoton. Za ku taɓa akan wannan upload ɗin kamar haka, sai ku taɓa browse misali. Ok, ba browse za a taɓa ba, sorry. Abin da za a taɓa shine kyamara. Idan kyamara ta fito kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani nan ID card ne. To za ka iya ɗaukar hoton ta haka, ka ɗaukai ta haka ka gani, in sun ansa shi kenan, idan kuma ba su ansa ba sai ka ɗau hoton ta haka kamar yadda kuke gani. Ga nan za ka yi haka sai ka ɗau hotonka, kana ɗaukar hoton sai ka tura musu. Idan kuma bai ba, abin da za ka yi, akwai wata scanner wadda za ku yi amfani da ita, wadda insha Allahu wannan scanner za ta yi maku daidai, wanda za ku ɗau hoton ID card naku. Sunanta ga nan da suna PDF scanner. Za ku je ku ɗauko, sai ku yi scanning ɗin shi, ku fitar da iya daidai ID card ɗin zai ɗauka muku hoton. Na yi bidiyo akan yadda ake ɗauko wannan scanner ɗin, sai a je a ɗauko ta. To abin da za ku yi kenan. Sai back ID card, shi ma haka za ku ɗaukai, da kun je ƙarshe wajen face scan ɗin nan, shikenan kun gama mai wahalar. Amma a shawarce ku sa a saman baƙin ƙyalle, baƙin ƙyalle ko wani ɗan baƙin abu za ku ɗora ID card ɗin. Har idan kun gwada bai yi ba, to technical issue ne, daga gare su ne ba daga gare ka ba. In suka sa ma "failed, failed, failed", to daga gare su ne. Amma idan suka sa ma "image not required", to daga kai ne, sai ka bi a hankali ka gyara. Wasu wajen tracker ID ne, wasu kuma wajen ɗora ID card ne. To abin da za ku yi kenan, shi kenan. Kada ku mance na ce zan ajiye maku link na WhatsApp, wanda ke da buƙata sai ya je ya yi joining saboda samun yanda za ka samu kuɗi a online ba tare da ka yi mining ba, ka koyi yanda za ka yi kasuwa online. Duk dai irin wannan abun ake koyawa cikin group ɗin. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.